A ƙarshen aya ta 9 a cikin suratul Saffi. Don haka a yau za mu tashi akan aya ta 10 kenan a cikin wannan sura mai albarka, a suratul Saffi. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟
Na to idan ba a manta ba, a baya mun karanta hadisin Abdullahi ibn Salam a farkon wannan sura, cewa wata rana sahabbai sun tattaru, sai suke cewa wa zai je ya tambayo mana manzon Allah aikin da Allah ya fi so? To sai suka kasa fidda wani, ko wani ya kasa bugun gaba ya ce shi zai je ya yi tambayar, saboda nauyin manzon Allah da suke ci. To Allah da ikonsa kawai kamar an sanar da manzon Allah, sai sa aka kirawo mutanen nan. Da aka kirawo su, sai yake ce musu, to Allah ta'ala ya saukar min da wata sura, ita ce suratul Safi. Sai ya karanta musu wannan surai. A wannan ayar ana ganin kamar Allah ya ba su amsa ne akan tambayar da suke son su yi wa manzon Allah, cewa wani aiki Allah ya fi so. Mun gane? To sai Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim? Kuna so in nuna muku wani kasuwanci wanda wannan kasuwancin tunjikum min azabin alim, zai tseratar da ku daga azaba mai raɗaɗi? Kamar shine abin da suka tambaya ɗin, aikin da Allah ya fi so. Me kuwa Allah ya ce in gaya muku aikin da na fi so, sai ya ce a kuna so in gwada muku wani kasuwanci wanda wannan kasuwancin shi ne zai tseratar da ku daga azabar Allah mai raɗaɗi. To kun ga shi kasuwanci ai ɓangare biyu ke yin sa. To wannan ya nuna cewa wannan kasuwancin to sai an samu ɓangare biyu, da mai saye da mai sayarwa, sannan a samu me za a saya. To faka annahum qalu na'am, kamar su sahabban sun ce eh, muna so Allah a gwada mana. Faqala, sai Allah ya ce tu'minuna billahi, tu'minuna billahi.
تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Sai Allah ta'ala ya ce wannan kasuwancin wanda zai tseratar da ku daga azaba mai raɗaɗi gashi nan, tu'minuna billahi, ku dawwama akan imani da Allah. Nan ba za ka ce ai imani da Allah ba, domin already da masu riga sun yi imani. Sai dai abin da ake nufi da tu'minu, ai tadumu alal imani, ku dawwama akan imanin da kuka riga kuka yi. Billahi, imanin ku da Allah, wa rasulihi, da manzon Allah. Imani da Allah, imani da manzon Allah. Wa tujahiduna fi sabilillahi, daga nan kuma sai ku yi jihadi fi sabilillahi, domin Allah, akan tafarkin Allah. Bi amwalikum, ku yi jihadin nan da dukiyarku, wa anfusikum, ku yi jihadin nan da kawunanku. Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Yin hakan, Allah ce shine alkhairi gare ku, in kuntum ta'lamuna, in da ku kun sani, annahu khairul lakum faf'alu, cewa yin hakan shine alkhairi, tunda shine alkhairi ku aikata hakan. Ashe wannan kasuwanci da Allah ta'ala yake cewa zai tseratar da mutane daga azaba mai raɗaɗi shine jihadi. Kuma jihadin ya zamanto an yi shi fi sabilillahi. Sannan a wannan ayar Sai Allah ya raba mana jihadi gida biyu: akwai aljihadu bil amwal ko kuma jihadul mal, sannan akwai aljihad bil anfus. Akwai jihadin dukiya, akwai jihadi da mutum ya ba da kansa, ya ba da ƙarfinsa, ya ba da tunaninsa don addinin Allah ya ci gaba. Wannan kalma ta jihadi, malamai suna cewa tana da faɗi, ba ta tsaya kaɗai ga a ɗauki makami a shiga filin daga ba. Lallai shine afdalul jihad, a ɗauki makami a je a gwabza da abokan gaba, shine farko, kuma da an ce jihadi shi ake fara hararowa. To amma kuma wannan ba zai hana duk wani ƙoƙari, wani effort da wani zai yi, in ma dai da dukiyarsa ko da kansa, wanda wannan effort ɗin zai sa addinin musulunci ya samu ɗaukaka, ya shiga cikin jihadi, ya shiga cikin jihadi. Sannan a wannan ayar Allah ta'ala sai ya ƙaddamar da jihadin dukiya. Sai aka fara cewa ku yi jihadin nan da dukiya, sai aka ce wa anfusikum, da kuma kawunanku. Wannan sai ya nuna mana jihadin dukiya shi aka fara gabatarwa. Saboda me? Saboda ya fi wahala ga ɗan adam. Mutum duk abin da zai raba shi da dukiyarsa baya so. Wani da a ce mai ya ba da kuɗi, ya gwammace ya ba da kanshi, ya zo duk abin da za a yi a yi da shi, amma ba zai ba da kuɗinsa ba. To shi ya sanya sai aka ƙaddamar da jihadin dukiya kafin na kai. Don haka duk wanda ya samu dama da zai taimaka ma addinin Allah, addinin Allah ya matsa gaba, inda dukiya ne ya sa dukiyarsa, idan ƙarfinsa ake buƙata ya sa ƙarfinsa, idan tunani ake buƙata ya sa tunaninsa, duk abin da za ka yi ya ba addinin musulunci kariya, ya ɗaga addini, to yana shiga cikin faɗin ma'anar jihadi. To a irin wannan lokaci wanda al'ummar musulmi take fuskantar ƙalubale daga ko'ina, ƙalubale daga cikin gida, ƙalubale daga waje, to duk wanda ya samu wata dama, ya samu wata kafa da zai iya ba addinin nan gudunmuwa, addinin ya ƙara ɗagawa ko ya ba shi kariya, to in yi wannan ya yi jihadi. Mun gane? Da haka yanzu babu wani jihadi wanda za ka ce bari kai, ba wani jihadi wanda aka ɗaga tutar musulunci ana yi na makami a nan kusa da mu. To amma yin irin waɗannan ayyuka suna shiga cikin wannan ma'anar. Mun gane? Ko da ka sanyo uniform ne na Hizba, ka sanyo uniform na agaji, ina Malam Musa ya daina sa uniform. In ka fito, ka fito jihadi. Yana ji ko? Idan ka fito jihadi ne, domin aiki ne kake yi, ba kowa kake ma aikin nan, wa kake mawa? Allah kake mawa. Ba kowa kake mawa ba, Allah kake mawa. To kaga ya zama jihadi. Allah ya shirye da mu. Me Allah ya ce gaba?
يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار، تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن. ذلك الفوز العظيم.
Allah ta'ala ya ce yaghfir lakum zunubakum wa yudkhilukum jannatin zalikal fawzul azim. To yanzu ka yi jihadi, kamar ka ba da farashi kenan, kamar ka saya daga wurin Allah. To me Allah zai maida maka? Me za a baka a matsayin abin da ka saya, a matsayin sakamakon abin da ka ba da? Sai Allah ya ce yaghfir lakum, Allah zai muku gafara. Zunubakum, na zunubanku. Bayan an muku gafara, wa yudkhilukum jannatin, ya shigar da ku aljanna, tajri min tahtiha al-anharu, aljanna da ƙoramu suna gudana a ƙarƙashinta. Wa masakin ɗayyibata fi jannati adan, da kuma wani wurin zama ɗayyibatan mai kyau, fi jannati adnin, a cikin wannan aljannar ta zama. Allah ce zalikal fawzul azim, wannan kawai shine babban rabo wanda mutum zai iya samu a wajen Allah. Ai arribhul kabir fi tijarati.
Ita ce babbar riba a wannan kasuwancin, mutum an ce an bashi aljanna. Da haka duk wanda ya tafi jihadi, to in aka kashe shi wurin jihadi ɗan aljanna ne. Duk wanda ya tafi jihadi da an kashe shi, to ya tafi aljanna. Wanda ya mutu yana ƙoƙarin ɗaukaka addinin Allah, shi ma aka kashe shi ɗan aljanna ne. Sannan Allah zai mai gafarar zunubi, sannan kuma za a shigar da shi aljanna. Allah ya sanya mu cikin su. Shi jihadi, manzon Allah ya ce duk wanda ya mutu bai yi jihadi ba, kuma a zuciyarsa bai taɓa tunanin yin jihadi ba, to wannan ya yi mutuwa irin mutuwar jahiliya, in ji manzon Allah. To shi ya sanya ko ba kai ba, ya zamanto a zuciyarka akwai tanadi na yin jihadin in ya samu. Cewa inda Allah zai kawo jihadi yanzu, to ina ciki. Ya zamanto a zuciyarka akwai wannan tunanin, akwai wannan matsayar a cikin zuciyarka. Amma baka yi jihadi ba, baka tunanin yin jihadi kwata-kwata a zuciyarka, lalace in ka mutu a haka irin mutuwar mutanen jahiliya. Da haka a zukatanmu ya zamanto akwai tunani, insha'at na ya za mu taimaki addinin Allah. Kowa ya dinga wannan tunanin, ni zan yi in taimaki addinin Allah a inda nake, a da matsayin da nake. Kai malamin makaranta ne, bari in fara da malamai. A aji me za ka yi ka taimaki addinin Allah? In kai headmaster ne a makarantarka, me za ka yi ka taimaki addinin Allah? In kai jami'in tsaro ne, police ko soja ko ɗan civil defense ko army ko navy ko air force, babba ne kai ko ƙarami ne, a wannan wurin me za ka iya yi ya zama to ka kawo ma addinin ka gudunmuwa? In kai ɗan siyasa ne, na Malam Sani honorable, in kai ɗan siyasa ne, me za ka yi ka taimaki addinin ka? Kujerar da Allah ya baka, ɗan midiya waye ɗan midiya? Yawa ke gare su. To ko waye can? Shi shugaban nasa ai ban gare yana zuwa da ruwa. Wa? Ba Hafiz ne shugaba ba? Ina? Wa? To Allah ya ba mu ikon taimaka ma addini. Na'am, sai Allah ya ce ni gaba.
وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين.
Sai Allah ya ce wa ukhra tuhibbunaha nasrun minallahi wa fathun qarib wa bashiril mu'minina. Sai Allah ya ce wa ukhra tuhibbunaha, sai kuma ɗayan sakamakon, ay yu'tikum ni'matin ukhra, Allah zai ba ku wata ni'imar bayan wancan na gafarar zunubai da ba ku aljanna. To bayan wannan kuma akwai wani. Allah ya ce tuhibbunaha, kuma ta biyun nan kuna santa, shine nasrun minallahi, Allah ya ba ku nasara ala a'daikum, akan maƙiyanku, akan abokan gabanku. Ai duk musulmi yana son ya ci nasara kan kahiri ko? Kaga ana son wannan. Sannan Allah ya ce wa fathun qaribun, sannan kuma Allah ya ba ku cin garuruwa, buɗe garuruwa, qaribun nan kusa kusa, alal bilad, akan garuruwa. A ce yau musulmai sojojin sun tafi sun ci kaza da yaƙi, gobe an tafi can an ci wuri kaza da yaƙi. Wa taglibu ahluha al-kuffar, kuna samun nasara da galaba akan abokan gaba. Sai Malam Abubakar Gumi ce fa min zalika, daga cikin irin waɗannan buɗe-buɗen garuruwa da aka yi akwai Fathu Makka, akwai cin Makka da aka yi. Fathul qarib ya shiga ciki. Shekara 10 ko 9 da aka kori manzon Allah daga Makka, Ya dawo ya cinye Makka da yaƙi. Makka ta yi saranda, suka miƙa wuya ga jagorancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa Rum wa Farisa wa Rum, ga cin daular Farisa da aka yi, sannan daular Rum ita ma ta zo ta faɗi ƙarƙashin musulunci, ta shiga ƙarƙashin musulunci. Wa gairiha fi muddatin qalilatun, da sauran dai futuhat wanda aka dinga yi, an ci gari kaza, an ci gari kaza, cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, cikin 'yan shekaru. Wa yuqalu, wasu malaman tarihi, musamman tarihin yaƙe-yaƙe, suna cewa innahum Fathul ard al-ma'mura fi aqalli min nisfi qarni. Ana cewa musulunci ya mamaye duniya, ya cinye garuruwa a cikin shekarun da ba su wuce 50 ba daga lokacin da manzon Allah ya fara da'awarsa. Cikin shekara 50 musulunci ya gama da duniya. Kaga fatun qarib kenan. To sai Allah ya ce mai gaba, ya ce wa fatun qarib ko? Sai ya ce wa bashirul mu'minina. Sannan ya kai wannan annabi kai bushara ga mu'mine yan baya. Su wane ne yan baya? Mu kenan ko? Cewa wannan hukuncin har yau yana nan, in za mu yi Allah zai ba mu cin nasara. Har yau yadda Allah ya ba musulmin farko nasara, to mu ma musulman na ƙarshe sai Allah ya ba mu nasara in mun riƙe addinin, mun yi abin da ya kamata. Shi yasa ya shahara cikin maganganun Imam Malik, yana cewa ba abin da zai gyara al'ummar ƙarshe sai irin abin da ya gyara al'ummar farko. Gyaran wannan al'ummar yana nan cikin bin tafarkin Allah. Amma da zarar al'umma ta aje tafarkin Allah, an kawo son zuciya shi ake bi, to sai Allah ya sa idanuwa, sai Allah ya ƙyale, sai abin da Allah ya yi. To ga yanan sai wahala muke, saboda me? Mun saki addinin Allah. Mun gane? Yanzu jihar Katsina ba an ce jihar shari'a ba ce ba? Haka aka ce. Amma ana yin shari'a? Ba a yi. Ba a yi. Sai civil law ake yi. In ka je rabon gado, za a raba ma gado yadda musulunci ya ce a kotun musulunci. In matsalar kasuwanci ce, za a yi yadda musulunci ya ce. In matsalar gado ce, in matsalar aure ce, za a ce ya musulunci ya ce. Amma idan aka zo criminal law, wane ya dira gidan wane ya ɗaukar mai kuɗi, sai a ce penal court. Wane ya kashe wane, ana tuhumar shi, sai a ce a tafi magistrate court. Shari'a court ba ta da hurumin sauraron irin wannan case. Kaga son zuciya ya shigo ciki. Duk criminal case ɗin da ya kai kisa, to shari'a kotun irin wannan ta shari'ar musulunci ba ta da hurumin sauraron wannan case ɗin. Dole sai dai magistrate court. Akwai ma case ɗin da dole sai high court. To kaga wannan shine abin da ke matsalar mu. Kuma akwai hanyoyin da za a bi a gyara. Allah ya kawo mana hanyar gyara. Allah ya sa mu dace. To amma masu hikima suna wata magana cewa shi fa a tsarin musulunci ba ma a buƙatar a je kotu. Idan ni zan gyara kaina, wancan ma ya gyara kanshi, wancan ma ya gyara kanshi, za a je kotu? Ba sai an je kotu ba. Haka mu gyara kawunan mu, ba a buƙatar zuwa kotu. To sai Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله. فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة، فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين.
Na'am. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu kunu ansarallahi kama qala Isa ibn Maryam lil hawariyina man ansari ila Allah. Qala al hawariyuna nahnu ansarullahi. Fa amanat ta'ifatun min bani Isra'ila wa kafarat ta'ifa.
Fa ayyadana allazina amanu ala aduwwihim fa asbahu zahiri. To Allah mai girma da ɗaukaka da ya nuna mana babban ciniki, babban kasuwanci wanda ba a faɗuwa shine jihadi. To sai ya ce mai koyi da mutanen Annabi Isa lokacin da suke cewa za su taimaki addinin Allah. To mu ma mu ce haka. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, kunu ansarallahi, ku zama masu taimakon addinin Allah. Ku zama masu taimakon addinin Allah. Wanda a cikin taimakon addinin Allah akwai jihadi. Bal shine ma farko. Shine ma farko. Allah sai ya ce kama ƙala Isa ibn Maryam, kamar yadda Annabi Isa ɗan Maryam ya ce ma lil hawariyina man ansari ila Allah, ya ce wane ne wanda zai taimakan mai kira zuwa ga addinin Allah? Haka Annabi Isa ya shela cikin mutanensa, wa zai taimaka, wa zai taimakan in yi kira cikin kiran da nake zuwa ga addinin Allah? Qala al hawariyuna, Allah ce sai su hawariyawa sai suka ce nahnu ansarullahi, mu za mu taimaka ma addinin Allah, za mu taimaka ma addinin Allah. Wal hawariyuna, an ce su hawariyawa a su ne asfiya'i Isa ibn Maryam, su ne sahabban Annabi Isa ɗan Maryam na kusa da shi, manyan sahabban shi. Wa hum awwalu man amana bihi, an ce su ne farkon wanda suka fara yin imani da Annabi Isa. Wa kanu isnai ashara rajulan, an ce su 12. Haka Malam Abubakar Gumi ya kawo a Raddul Azhan. Waɗansu malamai sun ce shi sunan hawariyun, alhawariyu, an samo shi ne min alhawara, daga alhawar, wanda alhawar kuma wa huwa albayad, shine fari, alkhalis, fari fat. Ay hum zawi bayadin khalis, an ce mutane ne wanda suke jajayen fata, shi yasa sai ake ce musu hawariyuna, fararen mutanen nan. Wakila waɗansu malaman kuma suka ce ba daga wannan kalmar ta fari bace ba aka samu wannan suna. A'a, ana nufin masu mayar da tufafi fari fat, kenan masu sana'ar wanki ne, haka waɗansu malamai suka ce. To ala halin dai waɗannan mutane wanda suke kusa da Annabi Isa, manyan almajiran shi, da Annabi Isa ya ce jama'a wa zai taimakan wajen isar da saƙon Allah? Allah ya ce sai su hawariyawa suka ce nahnu ansarullah, za mu taimaki addinin Allah. To shikenan sai suka ci gaba da da'awa tare da Annabi Isa. Sai suka ci gaba da da'awa tare da Annabi Isa. To suna cikin wannan da'awar Allah ya ce fa'amalan da'ifatun min bani Isra'ila. Da suka yi da'awar sai mutanen banu Isra'ila suka kasu gida biyu. Fa'amalan da'ifa, wata jama'a min bani Isra'ila, daga cikin bani Isra'ila, sai ta yi imani bi Isa, da Annabi Isa. Fasammu nasara. Malam Abubakar Gumi ce daga nan ne aka samu sunan nasara. Da haka aka ce nasara ana nufin mabiyin addinin Annabi Isa. Mun gane? Wa kafara da'ifatun minhum, waɗansu kuma a cikin banu Isra'ila sai suka kafirce ma Annabi Isa, suka ƙi imani da shi, sai suka ci gaba da zama akan addinin su na Yahudanci suna kafirai. Faqtatalat da'ifatani almu'minina wal kafira, har ta kai ga an je filin yaƙi tsakanin kafiran da wanda ba su musulunta ba. Fa ayyadana alladhina amanu, Allah ce sai muka taimaki waɗanda suka yi imani ala aduwwihim, akan waɗancan abokan gaba nasu wanda ba su yi imani ba. Fa asbahu zahirin, sai aka waye gari su wannan mu'minai masu imani zahirina, su suka samu galaba, ai galibina, Su suka samu nasara saboda sun riƙe umarnin Allah ta'ala, sun tsaya akan taimakon addinin Allah. Ashe kenan mu ma a yau idan muka sanya zuciyar taimakon addinin Allah kuma muka riƙe addinin Allah, to sai Allah ya taimake mu. Shi yasa babban kiran da za a ci gaba da yi ma wannan al'ummar shine kira zuwa komawa ga Allah, komawa ga addinin Allah. To ta nan ne Allah zai ba mu nasara. Amma duk wata dabara wadda za a yi wadda ba komawa ga Allah ba, ba za ta fishe mu ba. Haka za a yi ta jujjuya cikin wahala. In an samu sauƙi can gefen, sai nan gefen ya ɓalle, sai a samu tsanani. Bayan wani lokaci shi ma a samu sauƙi, sai wani wuri ya ɓalle. Amma da an koma ma Allah, to shi kenan al'amura sai su ci gaba da gyaruwa. Allah ya ba mu ikon komawa ga Allah. Sai Allah ya ce mai gaba. Sura ta ƙare? To wannan sura a nan ta ƙare. Na haka wa haka za antum ummatu Muhammad. Idza jahada almu'minuna minkum alkafirin yazharuna alaihim bil wa'd min Allah thabit wa la tajidu li sunnati Allah tabdila. Malam Abubakar Gumi ce to haka kuma al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in kuka yi jihadi da gaske, to Allah ta'ala sai ya dora ku akan abokan gabanku, domin Allah ta'ala bai canza al'amura. Wala falanta wala tajida li sunnati llahi tabdila, ba a samun canji a sunnonin Ubangiji. To a nan kuma wannan sura ta ƙare, suratul Safi. A sura ta gabanta ita ce suratul Juma'a. Wannan sura an kira ta da wannan suna saboda lafazin aljuma'a ya zo a cikinta akan aya ta 9 a cikin wannan sura, inda Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil juma'a. To daga nan aka samu sunan wannan sura. Wannan suna nata na aljuma'a ya tabbata a hadisi cewa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka ake kiran wannan sura da suna suratul Juma'a. Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi daga sayyidina Abu Huraira, ya ce kunna julusan inda Nabi sallallahu alaihi wasallam fa unzilat alaihi suratul Juma'a. Abu Huraira ce wata rana muna zaune a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka yi manzon Allah wahayi, sai ga suratul Juma'a an kawo manzon Allah. Wa hiya ihda asharata aya, wannan sura tana da ayoyi 11. Wa mawdu'uha ar-ra'isi, babban jigon da wannan sura za ta karantar, bayani anna al-amal bima anzala Allah ya'li darajatin nas. Abinda wannan sura za ta karantar da mu shine aiki da abin da Allah ya sabkar, to shike daga darajar mutane. Wa tarkul amali bihi, watsar da aiki da shi kuma, to shi yake da kusar da al'umma, ya kawo mata tsanani, ya kawo mata bala'o'i. Wannan shine abin da sura za ta karanta. Rike addinin Allah shine cin nasara, shine ɗaukaka ga wannan al'umma. Watsar da addinin Allah shi zai kawo wannan al'umma kunci da koma baya da matsatsi da matsaloli. Ku kalli halin da muke ciki yanzu. Sannan wannan sura sura ce 'yan Madina, sura ce madaniya, sura ce wadda aka sabkarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Madina bayan ya hijira daga Makka ya koma Madina kenan. Ya Allah ya ce yusabbihu lillahi.
بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم.
Na'am. Allah ta'ala ya ce yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi al-malik al-quddus al-aziz al-hakim. Yusabbihu ay yunazzihuhu, suna tsarkake Allah, ma fis samawati wa ma fil ardi, abin da ke cikin sammai da abin da ke a ƙasa. Allah nan al-malik al-quddus, wanda yake mai iko, mamallaki, mai mulki, mulkin da baya da iyaka. Duk mulkin mai mulki a duniya yana da iyaka, ko?
Yanzu ka ce gwamnan jihar Katsina ai yana da mulki ko? Amma da ka shiga Ɗan Isa, ka hita mulkinsa ko? Ba ma shi gwamna ba, har na Tinubu ma ka hita. To kaga yana da iyaka. To amma shi mulkin Allah bai da iyaka, shi bai da boda. Al-Quddus, wanda ya cancanci a tsarkake shi, amma la yaliqu bihi, daga abin da bai cancance shi ba. Al-Azizu, mabuwayi. Al-Hakim, ma'abocin hikima, fi mulkihi, a mulkin sa, wa sun'ihi, da ayyukansa. To duk abin da ke cikin sammai da abin da ke ƙasa yana tsarkake sunan Allah. Da mutane, da aljannu, da tsuntsaye, da dabbobi, da itatuwa, da ƙwari, da bishiyoyi, da kifayen da ke ruwa, da sauran dabbobin da ke cikin ruwa. Haka abin da ke a sama, rana, wata, taurari, mala'ikun da ke ciki. Duka abin da duk ke cikin sammai da abin da ke ƙasa suna tsarkake sunan Allah mai girma da ɗaukaka. Suna tasbihi ga Allah ta'ala. Da haka nan kai ka ƙi yin tasbihi, to akwai dubbai suna yi, kuma ba za su daina ba. Allah ce mai huwal lazi. Huwal lazi.
هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Huwa allazi ba'atha fil ummiyina, Allah nan da ake tsarkakewa a sama, ake tsarkakewa a ƙasa, wanda yake al-Malik al-Quddus al-Aziz al-Hakim, to wannan Allah huwa allazi ba'atha fil ummiyina, shine wanda ya turo rasulan manzansa fil ummiyina, a cikin jama'an nan wanda take jama'a ummiya, su ne al-arab, larabawa. Wani annabi ne Allah ya aiko? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah an aiko cikin larabawa, kuma shi balarabe ne. Wannan annabin da ya zo, yatlu alaihim ayatihi, yana karanta musu littafin Allah. Yatlu alaihim ayatihi ay alquran, yana karanta musu tilawa kenan, yana karanta musu tilawa alqur'ani. Sannan wayu zakkihim, yana tsarkake su mina shirki, daga shirka, yana ɗora su akan abin da zai tabbatar da su akan aƙida ingantacciya. Sai aka ce wayu allimuhumul kitaba, yana kuma koyar da su littafin. Nan ma malamai suka ce alƙur'ani. Nan kuma koyawa ta biyu shine yana karantar da su hukunce-hukuncen alƙur'ani. Shine tafsiri ko? Wannan ayar ga abin da Allah ya ce, ga abin da yake nufi, ana bayani, ana fitar da hukunce-hukunce da ke ciki. Wal hikma, sannan kuma shine wanda ya aiko wannan manzon yana karanta musu hikima. Da yawan malaman tafsiri waɗansu suna cewa al-hikma a nan shine sunna, abin da manzon Allah ya faɗa na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa in kanu min qablu, alhalin su wannan jama'ar ta larabawa sun kasance kafin a aiko manzon Allah lafi dalalin mubin, suna cikin bata wanda yake bata mabayyanin bata. To suna cikin wannan batan sai ga Allah ya aiko musu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan ayar an kira Laraba da cewa al'umma ce ummiya. Me ake nufi da al'umma ummiya ko kuma al'ummi? Suka ce alladhi la yaktubu wa la yaqra'u kitaban wa la ya'rifuna shay'an min al-huda. Shi bai rubutu, bai iya ba, bai karatu, bai iya ba, wala ya'rifuna shay'an min al-huda, bai san komai ba na shari'a, wanda yake cikin duhun jahilci.
To shine al'ummiyya. Haka al'ummar Larabawa take daidai lokacin da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al'umma ce wanda ba ta karatu, ba su da system na rubutu, ba su da system na karatu kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da suke na karatu irin nasu har da ce ake, amma ba batun a zauna a karanta ko a zauna a rubuta. To sai Allah ta'ala ya aiko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin su, yana karanta musu littafi tilawa, yana karanta musu littafi, yana musu bayani. Allah ya ce ya aiko shi don ya tsarkake su daga dattin shirka zuwa ga hasken tauhidi, daga dattin kafirci zuwa ga haske na musulunci. To sai Allah ya ce wa akharina minhum.
وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم.
Allah ta'ala ya ce wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim wa huwa al-azizul Hakim. Allah ya ce wa akharina minhum, ba Allah ya ce ya aiko da manzo ba cikin ummiyai, to sai Allah ya ce ba su kadai ba, wa akharina minhum, da waɗansu su, ai al'atina minhum, wanda za su zo wurin su. Kun ga manzon Allah balarabe ne, amma ai waɗansu ƙabilu wanda ba larabawa ba sun fito daga garuruwan sun zo wajen manzon Allah sun karɓi musulunci. Kamar wa? Salman al-Farisi, ba Farisi ne. Kamar wa? Sayyidina Bilal. Sayyidina Bilal ɗan Habasha ne, Habasha Ethiopia, ɗan Afirka ne. Sayyidina Abu Huraira, na ji wani malami da ya research, shi ya ce ma Sayyidina Bilal Bahaushe ne. Haka ya ce. Na? Ina ba ne karanta Hausa da abe zirgi ba da go. Eh, Professor Bunza, akun ji shigo wani jin labarin shigo Bunza dan Fodio University yake. Eh? Eh, yayi wannan research. Allah ya shirye da mu. To kaga dai wa akharina minhum, waɗanda ba larabawa ba, wanda suka je suka shiga cikin larabawa sai suka karɓi addinin musulunci. Lamma yalhaqu bihim, waɗanda ba su gamu da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kenan nan kuma ana maganar wanda za su zo daga baya. Mun gane ko kuma lamma yalhaqu bihim, wanda su ba su kai waɗancan ba fi sabiqatin, wajen rage-rage ilal islam, shiga musulunci, wal fadli, da falala fil islam. Fa darajar su bata kai ta waɗancan ba, larabawan na farko, amma dai ai musulmai ne tunda sun shigo. Mun gane? To su aka yi mawahayi. Don haka wasu malamai suka ce wannan abin mustamirrun da'iman, abin zai ci gaba ne. Mu ma ai ba mu gansu ba ko? Duk mun shiga cikin wa akhari minhu, duk muna cikin wanda aka yi ma bayan Laraba, duk wanda ba balarabe ba wanda ya shiga musulunci ya shiga cikin wa akhari minhu. Kaga da wannan ayar kenan alqur'ani na duniya ne gabaki ɗaya, Laraba da wanda ba balarabe ba. Sai Allah ya ce mai zalika fadlullah.
ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Zalika fadlullah, wannan kuma falala ce ta Allah, bayar da annabin da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to falala ce daga wajen Allah. Yu'tihi man yasha'u, yana bayar da ita ga wanda ya so daga cikin bayinsa. Wallahu zul fadlil azim, Allah ya kasance ma'abocin falala mai girma. Ya kasance ma'abocin falala mai girma. To kaga wannan shine abin da Allah ta'ala ya buɗe wannan sura mai albarka da shi, cewa ya turo da annabi. Annabin nan kuma ga abin da ya zo yana karantar da mutane addini. Sai ya ce wannan falala ce ta Allah. To wannan saƙon da annabi ya zo da shi na Alƙur'ani, Manufar zowa da shi ɗin shine don a yi aiki da shi. Idan al'umma ta ƙi yin aiki da shi, to halaka za ta yi. Shi yasa inda za mu tashi a karatu gobe, Allah zai buga mana misali da ahlul kitabi wanda aka ba su littafi suka ƙi yin aiki da shi sai suka halaka. Don wannan ya zama izina gare mu cewa mu ma in ba mu yi aiki da wannan littafin da manzon Allah ya zo ba, to za mu ga inda waɗancan Yahudawa suka bi. Idan Allah ya kai mu gobe, za mu tashi aya ta 5 a cikin wannan sura mai albarka. Abinda muka faɗa na daidai, Allah shi ba mu lade. Inda muka yi kuskure kuma, Allah shi mana afuwa, shi yafi mana baki ɗaya. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta. Ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Halin da ƙasar mu take ciki, muna roƙon Allah ta'ala ya yaye mana, ya maido mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali, ba don halayenmu ba sai don rahamarsa da kuma tausansa. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.